Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la qatlu mu'minin a'zamu 'inda Allah min zawalid dunya. Haka galibi hadisin yazo marfu'i ta hanyoyi da dama. Sai dai magana mafi inganci, wannan ba maganar Annabi bace, la qatlu mu'minin a'zamu 'inda Allah min zawalid dunya, ko la zawalud dunya a'zamu inda la zawalud dunya ahwanu 'ala Allah min qatl rajul muslim. Wannan magana ce ta Abdullah bin Amri bin al-As, bata inganta hadisi wato marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar Abdullah Amri bin Amr ce, kamar yadda al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i sun rawaito wannan hadisi marfu'i. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi mawqufi, ya kuma rajjaha wato ruwaya mawqufiya din. Hanya marfu'iya, al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i, Abu Amru, Abu Abdurrahman An-Nasa'i sun rawaito daga hanyar Ibn Abi Adi. Ibn Abi Adi shine Muhammad bin Ibrahim ibn Abi Adi As-Sulami maulahum, ya karbo daga Shu'bah ibn al-Hajjaj, shi kuma daga ainihin Ya'la ibn Ata, Ya'la ibn Ata daga babansa, daga Abdullah bin Amri, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ruwaya take cikin Jami'ut Tirmidhi, haka take a cikin Sunanun Nasa'i, duka daga Ibn Abi Adi. Sannan Tirmidhi ya ƙara rawaito hadisin ta hanyar Muhammad ibn Bashar, wanda ake cewa Bundar, malamin sa yana cikin wato shuyukh ashabi kutub sitta. Bundar shine Muhammad ibn Bashar, daga Muhammad ibn Ja'far wanda ake ce masa Bundar, shi kuma ya karbo daga Shu'ba. To shi Bundar yana cikin asbatun nasu fi Shu'ba, yana cikin wanda in yi ruwaya, duk da yake suna cewa sahibu kitabin, kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Taqribut Tahdhib, yana da 'yan kusakurai, amma yana cikin waɗanda suke da hadda dabtul kitab. To amma in yi ruwaya daga Shu'bah ibn al-Hajjaj Abu Bistami al-Ataki, ruwaya ce sahihiya, ana kaddamar da shi galibi akan waninsa, yana cikin waɗanda aka fifita akan wasunsu. Na ɗaya dai agolansa ne, a gidansa ya girma. Na biyu ya lazimce shi lazimta mai yawa, da haka ruwayoyinsa daga Shu'ba suna da girma, suna da kyau sosai. Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far wanda ake cewa Gundar, shi kuma daga Ya'la ibn Ata, daga ainihin babansa Ata'ul Amiri, daga Abdullah bin Amri mawqufi, daga maganar shi Abdullah bin Amri ɗin, ba daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi ba ya kawo wannan hadisi, sai ya rajjaha wannan ruwaya, yace Muhammad bin Ja'far Gundar ya rawaito wannan hadisin da yawa kuma daga cikin wasu malaman da ba shi ba su rawaito wannan hadisin daga hanyar Shu'ba, amma kuma lam yarfa'ahu, gaba ɗayan su ba wanda ya rawaito hadisin marfu'i, sun rawaito shi a matsayin mai mawqufi. Da haka yace wal mawqufu asah, a ce wannan hadisin maganar Abdullahi dan Amr ce ta fi inganci daga a ce maganar manzon Allah ce. Daga cikin dalili shine akwai abin da muka faɗa, shine kasancewar wannan hadisi a ruwayar da ta zo marfu'iya ta ci karo da ruwayar wanda yake awsaq. Dama shi hadisi shaz shine mai ruwayatu thiqa mukhalifa liman huwa awsaq. Idan aka samu thiqa ya rawaito hadisi ta ci karo da wanda ya fi shi thiqanci, to za a ɗauki ruwayarsa a matsayin shadda. To Muhammad ibn Ja'far awsaqu min Ibn Abi Adi, kuma shine asbatun nasu fi Shu'ba, ɗaya kenan. Daga cikin dalilai, al-Imam Tirmidhi ya kawo cewa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri alaihi rahmatullah ya karɓi wannan hadisi shi ma mawqufi. Kaga ruwayar Thawri ta saba ruwayar Ibn Abi Adi, kamar da ta Muhammad bin Ja'far ta saba masa. Wannan ya ƙara ƙarfin cewa hadisin mawqufi shi yafi. Al-Imam al-Bazzar a cikin Musnad yace ban san wani wanda ya rawaito hadisin daga Shu'ba marfu'i ba sai Ibn Abi Adi, shi ma sai rinjayar da cewa hadisi ne wanda yake mawqufi. To da wannan ne malamai da yawa su Imam Tirmidhi, Imam Bukhari, kamar da a cikin Al-Ilalul Kabir al-Imam At-Tirmidhi ya rawaito daga malamin sai ya ce qala Muhammad, qala Muhammad bin Isma'il yake nufi, shine wa Muhammad bin Isma'il al-Bukhari shi yake nufi. Sai rawaito ruwayar Bukhari da yace ruwayar Muhammad bin Gundar asah. Da haka wannan hadisi bai inganta marfu'i ba, ya inganta mai mawqufi, ma'ana bai tabbata Annabi ne ya faɗa ba, ya tabbata maganar Abdullah bin Amr ce. Musamman kasancewar Abdullah bin Amr an san shi da ruwaya daga ahlul kitab, akwai maganganunsa da yawa da za a zaci maganganun Annabi ne saboda suna kama da maganganu irin na annabta, ya ruwaito su ne daga wajen ahlul kitab. Akwai wanda za a gaskata, akwai wanda za a jefar. An fahimta ko? To da wannan ne malamai suka rajjaha haka. Banda wannan akwai wata ruwaya a wajen al-Imam an-Nasa'i da ya rawaito ta daga wajen Muhammad ibn Salama al-Harrani, shi kuma daga Muhammad ibn Ishaq, daga Ibrahim ibn al-Muhajir, daga Isma'il Maula Abdullah bin Amri. Shi ma wannan isnadi ne da'ifi, an illanta wannan hadisin da illoli da yawa. Illa ta farko, Abu Abdurrahman Nasa'i da ya tashi sai ce Ibn al-Muhajir laysa bil qawi, Ibn al-Muhajir ba shi da ƙarfi, ma'ana da'ifi. Ibn al-Muhajir laysa bil qawi, Ibn al-Muhajir ba shi da ƙarfi, ma'ana da'ifi. A cikin Sunan Nasa'i sai raunata shi Ibn al-Muhajir wanda ya karɓo daga Isma'il, wanda yake ɗalibi ne a wajen maula ne na wajen Abdullahi bin Amri. Shi ma marfu'i ya ce cewa Annabi ya faɗa, sai illanta shi da wannan illa ɗin. Banda wannan, Isma'il wanda aka ce maula ne na Abdullahi bin Amri, ko da Ibn Hajar ya ce saduqun, ma magana da aka rinjayar, wato shi ma majhulun ne, akwai ina da jahala. Kaga nan ma wata illa ce. Banda wannan akwai wata illa din. Al-Hafiz Ibn Abi Hatim, Abdurrahman Ibn Abi Hatim, a cikin Ilal ya illanta wannan hadisin daga babansa Abu Hatim Razi da kuma Abu Zur'at Razi. Dukansu ya faɗa, ya ce ya tambaye su game da wannan hadisin cewa ruwayar Muhammad ibn Salama al-Harrani daga Muhammad ibn Ishaq daga Ibrahim ibn al-Muhajir daga Ismail daga Abdullah bin Amri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ingancinta? Sai suka ce a tsakanin Muhammad ibn Salama, an gane, tsakanin Muhammad ibn Salama al-Harrani da ainihin wato Muhammad ibn Ishaq akwai wani mutum da aka jefar, shine Al-Hasan ibn Umara. Yace gaba ɗaya mutanen Harran suna karɓo wannan hadisin daga wajen Muhammad ibn Ishaq sahibu sira, Muhammad ibn Yasar ibn Ishaq ibn Yasar al-Muzani. Suna karɓo hadisi daga wajensa ne daga hanyar Muhammad bin Salama al-Harrani daga Al-Hasan ibn Umara daga Muhammad ibn Ishaq. Ruwa waɗanda suka rawaito hadisin daga hanyar kai tsaye daga Muhammad bin Salama daga Muhammad ibn Ishaq sun jefar da wa Al-Hasan ibn Umara. Kaga kenan an samu saqadu a isnadin, munqati ne kenan, an samu ittadlisi a ciki. To wannan ita ma wata illa ce ta uku wacce Ibn Abi Hatim ya ce Abu Hatim Razi da Abu Zur'a Ar-Razi sun haɗu akan da'afa wannan hadisi. Suka ce da haka abin da ya inganta shine mawqufi ne zuwa ga Abdullahi dan Amru, amma ruwa ta zo marfu'iya bata inganta ba. Kowa riga ya san a cikin al-jarh wa ta'dil da Abu Zur'atar Razi da Abu Hatim Razi in suka haɗu akan da'afa mutum, to fa wannan mutumin zai wahala. Kallama yandamilu jarhuhu, afwan, kallama yandamilu jarhuhu, da wahala su raunata mutum kuma ka samu bai raunata ba. Imamai ne manya. Shi wannan Alhassan ibn Umara da'ifi ne, sun raunata shi. Sannan daga cikin abubuwa da yawa da aka rinja, wannan ya isa rinjayar ma da cewa wannan ruwaya bata inganta ba. Abinda daga cikin dalilan da za su ƙara rinjayar da ruwayar cewa hadisin mawqufi ne shine kasancewar idan aka samu irin wannan saɓanin bayan an yi jam'u turuq, daga cikin aujuhut tarjih akwai me? Wato at-tawarri, ana yin taka tsantsan daga yi wa Annabi ƙarya. Kamar da kusa akwai babin saddu zari'a. To tunda har an samu cin karo tsakanin ruwaya take marfu'iya da mawqufiya, an samu at-ta'arud, can ta zo marfu'iya, nan ta zo me mausuliya, mawqufiya. Wasu malaman sun rajjaha wannan, sun inganta waccan. Misali, daga cikin waɗanda suka inganta akwai Sheikh Nasiruddin Albani, ya inganta wannan hadisin. Akwai ruwaya da ta zo a cikin Sunan Ibn Majah, sun yi la'akari da ita daga hanyar Bara ibn Azib, sun ainihin daga Bara'u ibn Azib sun ainihin inganta wannan ruwaya da ma wasu hanyoyin da suke da shawahid da yawa da Imam Tirmidhi ya ambaci shawahid din. To amma duk da haka sai da rinja da ruwaya wacce take mawqufiya, dan ita kanta hanyar Bara, ita kanta malamai sun bi hanyoyinta sun rushe ingancinta. To da haka a irin wannan babin, dan gudun kada a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, daga cikin adalci na malamin hadisi suna sawa daga cikin wato asbab na tarjihi a rinja da waqfu alal raf'i shine gudun kar a yi wa Annabi ƙarya, domin a samu kuskure, a samu al-khata'u fil waqfi ahwanu, an gane ko, min al-khata'i fil raf'i. Da a ce Annabi ya faɗa kuma ta tabbata bai faɗa ba, ya zama an wa Annabi ƙarya. To gwanda a ce maganar Annabi ce aka ce maganar sahabi ce. Idan an ce maganar sahabi ce, maganar sahabi ana aiki da ita in bata ci karo da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka suka ce sun ranja da ruwayar mawqufiya sama da ainihin marfu'iya. Da haka abin da yafi ƙarfi a wajen muhaqqiqun, hadithin laqatul mu'minin a'zamu inda Allah min zawalid dunya ko la zawalid dunya ahwanu ala Allah min qatli rajulin muslimin, wannan ruwayar mawqufiya ce, Abdullahi dan Amr ne ya faɗa.
Radiyallahu anhu, bata inganta cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam bace. To yace wa qala sallallahu alaihi wasallam.